Allah ya ce wa makhtalafa fihi illa alladhina utuhu min ba'di ma ja'atuhum albayyinatu. Babu waɗanda wato suka saba ma Annabi Muhammad face mutanen da dama can an riga an ba su ilimin. Shi yasa Allah ya ce min ba'di ma ja'atuhum albayyinatu, hujjoji ba ma ilimi ba, hujjoji ƙarara sun bayyana gare su Annabi Muhammad gaskiya ne. Amma duk da haka Allah ya ce bagayen bainahum, saboda hassada, saboda kyashi, saboda kyashi suka ƙi yarda da manzon Allah. To amma sai Allah ya ware wasu, ya ce sai dai kuma duniya ba gaba ɗayanta ba ne. Fahadallahu alladhina amanu, a hakan Allah ya shirya da masu imani limaktalafu fihi min alhaqqi bi iznihi. Sabanin da aka yi bai hana mutane sun gane gaskiya ba, amma da izinin Allah. Wallahu yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Allah yana shirya da wanda ya so zuwa ga tafarki madaidaici. A suratu Ali Imran aya ta 19, wa makhtalafa alladhina utul kitaba, waɗanda aka ba su littafi ba su yi saɓani ba, illa min ba'di ma ja'ahumul ilmu baghyan bainahum, sai da ilimi ya zo gare su saboda hassada. In ka lura duk waɗannan ayoyi da muke karantawa, Allah sai ce saboda hassada, bagyan bainahum, bagyan bainahum. Haka Allah ya dinga faɗa a cikin Alƙur'ani, saboda hassada da take tsakaninsu. Sai Allah ya ce wa man yakfur bi ayati Allah fa inna Allah sari'ul hisab. Haka nan a suratul Jafiya aya ta 17, Allah ya ce fa makhtalafu illa min ba'di ma ja'ahumul ilmu bagyan bainahum. Ba su sassaɓa ma kawunansu ba, ba su rarraba ba, wato kawunansu bai rarrabu ba sai da ilimi ya zo gare su. Sai Allah ya ce saboda kyashi, saboda hasada, inna rabbaka yaqdi bainahum yawmal qiyama. Allah ya yi alkawari zai hukunci a tsakaninsu a ranar tashin kiyama, fi ma kanu fihi yaqtalifun, duk wani abin da suka yi saɓani akai. Saboda haka yasa malaman sunna suka gane hasada bala'i ne, hasada bala'i ne. Allah ka raba mu da ita. Domin idan mutum zai kafurce ma Allah gaba ɗaya ya gwammaci ya shiga wuta saboda hasada, kai ka san hasada musiba ce. To don haka yasa idan Allah ya tashi maganar hasada din, baya kiranta ma da hasada, sai ya kira ta da albagyu. Saboda me? Wato maimakon ita kanta sai aka bayyana ta da siffanta abinda take haifarwa. Maimakon Allah ya ce saboda hassada, sai Allah ya ce albagyu. Asali ko albagyu shine mujawazatul haddi fil itida'i wa zulmi. Mutumin da zai cuci wani ya tsananta cuta da mugunta, shi ake nufi da albagyu. Inda zaka fassara albagyu da keta, mugunta, duk ɗaya ne. Saboda ka asali albagyu shine mugunta, kai ka cuci wani, ka wuce iyaka ta wajen wannan cutan, kamar yadda bayanin sa ya zo a littafin Faidul Qadir na al-Imam Munawi, yana mujallal na 3 shafi na 352. Haka nan al-Imam al-Aini a littafin Umdatul Qari, mujallal na 12 shafin 82, yana magana game da albagyu, yace huwal istitalatu wa zulmu, mutum ya ringa tsangwamar wani, tsangwamar wani zalunci ne. Saboda haka shi ma ana kiransa albagyu, ka zalunci mutum, ka cuce shi. Haka nan in ka dubi Aunul Ma'bud na al-Imam Azim al-Abadi, yace bagyul bagi huwa zulmu, ai asali muguntar mugu ita ce ake kira zalunci. Saboda haka mutum ba zai zama azzalumi ba sai ya zama mugu. Me ke sa a zama mugu? Ya ce sababuhu alhasad, musabbabin mugunta shine hasada. To shine Ibn Taymiyya yake tabbatar da haka a littafin Majmu'u Fatawa, ya zo a mujallar na 10 shafin 127, ya ce li'annal hasida, domin misali mai hasada, mai matakin farko, yakrahu awwalan fadlullahi ala zalika alghairi. Matakin farko na sharri, idan mutum yana da hasada, shine zai kyamaci kyautar Allah ga ɗan adam. Wannan shine matakin farko. Don me Allah zai ba wa na lafiya? Don me Allah zai ba mu wani kuɗi? Don me Allah zai ba mu wani kyau? Duk wata kyauta da Allah ya wa ɗan adam ana hasada a kanta. Kowace irin kyauta, matakin farko da ke nuna maka sharrin hassada shine ya ce ya karahu awwalan Fadlullahi ala zalikal ghairi, zaka ji baka son ni'imar da Allah ya mawani. To bayan wannan mataki na farko kenan, kar ka ɗauka tsayawa yake, don cutar hasada girma take. Sai ya ce thumma yantaqilu ila bughdihi. Da farko ba mutumin ne baka so ba, inda za ka haɗu da shi baya cikin wannan motan sai ku gaisa lafiya, amma da ka gan shi ya fito a wannan motan sai ka juya kanka, ashe kaga motan ne baka so. To tun da motan ne baka so, ni'imar Allah ce baka so. To amma yau da gobe ka bi wannan hanyar sai ga shi ya fito da motan ta wannan, ka bi nan ya fito da motan ta nan, to daga baya sai ya zama da shi da motan duk ba ka son su. To kaga abin ya riƙa. Matakin farko shine kin ni'imar Allah, sai ce sun mayan taqilu ila bugdihi. Daga nan sai mutum ya ƙaura, ba ma ni'imar Allah ce baya so ba, me wanda Allah ya ba wa ni'iman baya so. To kaga laifi ya zama biyu, Allah ya yi kyauta ba ka so, wanda Allah ya ba ma ba ka so. Duk wannan tsiyar kuma ka gani alamar kana neman ka mai da ita ne akan mahaliccinka. Ya ce fa inna bugdal lazimi yaqtadi bugdal malzumi. Ya ce domin idan har za ka kyamaci ni'imar da Allah ya ba mutum, to dole sai an kai ga ka kyamaci wanda aka ba wa ni'ima din. Fa inna ni'matallahi idza kanat lazima wa huwa yuhibbu zawalaha. Idan Allah ya kaddara mutum zai samu wata ni'ima, ya zama kai kuma kana son ya rabu da wannan ni'imar, wa hiya la tazulu, gashi kuma ni'imar bata rabu da shi ba, saboda kai kullum Allah Allah kake ya rasa wannan kuɗin, amma duk garin Allah idan ya waye sai ya ƙara kuɗi. To kaga kenan yadda yake ƙara kuɗi, kai ma damuwa tana ƙaruwa. Abu gaba huwa ahabba adamahu wal hasadu yujibul bagya. Daga nan fa idan kaga kullum kuɗin na ƙaruwa, sai ka fara tunanin kai yanzu ya kamata in dakatar da wannan abin. Kaga da abin a zuciya ne, da a zuciyanka ne, yanzu ka fara ƙoƙarin ka dawo da shi mahannunka. Za ka ɗau mataki yanda wannan ni'imar za a daina ganinta. To inda muguntan ya faro kenan. Amma hassadar ita ce ta ƙirƙiro muguntar. Shine sai ya ce wal hasadu yujibul bagya, hassada ita ke samar da mugunta. Wannan shine abin da Allah ya faɗa, sai ya ba da hujja da wannan ayar da muka karanta. Innahum ikhtalafu, ya ce min ba'di ma annahum ikhtalafu min ba'di ma ja'ahum al-ilmu baghyan bainahum. Abin da ya kawo sabanin Ahlul kitabi wato shine mugunta da ta samu gare su bayan ilimi ya zo gare su. Falam yakun ikhtilafuhum li adamil ilmi. Kaga kenan sabanin Ahlul kitabi ba wai dan ba su da ilimi ba ne, bal alimul haqqa, sun san gaskiya, walakin baga ba'dhum ala ba'd, sai dai sashi na mugunta ga sashi, kama ya bugil hasidu alal mahsudi, kamar yanda mai hassada yake mugunta ga wanda yake wa hassada. To kaga wannan shi yasa Allah yake gargaɗin mu kar mu ɗauki hanyar da mutanen da suka ɗauka. Allah ka samu iya. Kama sai a riƙa cewa wai hassada tana ga malamai. Ni kuma ina ganin maganar da gyara.
Akwai gyara.
Yaya aka yi ta tsallake jahilai? To don haka inda ma za a faɗi maganar gaskiya, idan ma ana so mu yadda hassada tana ga malamai a bayan ta gama da jahilai.
Tana wani.
To da yana ga wannan maganar ta fi daɗi ko? Kuma gaskiyar magana hassada kar ka ɗauke kowa. Duk wannan magana cewa hassada tana ga wani jinsin mutane ba gaskiya ba ne. Ibn Abdul Barri a littafinsa Al-Kafi fi fiqh al Madina, in ka dubi shafi na 615, haka ma a littafinsa Al-Istizkar yana mujallar 8 shafin 290, ya ce innal hasada, ita hasada, la yakadu yaslamu minhu ahadu, yana ma da wuya ɗan adam ya tsira daga sharrinta. Yana da wuya, yana da wuya a ce wani ba shi da hasada. Ya ce abu ne mai wuya. La yakadu yaslamu minhu ahadun, yana da wahala ma a ce ɗan adam ya kuɓuta daga hasada. Sai ce kawai ɗayan biyu ne, mallam ya hamilhu hasaduhu alal bagi Idan hasadan bata sa ka kai ga mugunta ba, lam yadurru hasadu, wannan hasadan ba zai cutar da kai a duniya ba, zai cutar da kai a lahira ba. To kaga kenan abin da zaka lura da shi, hasadan zai taso, saboda ai yana daga cikin abin da malamai suke faɗa mafi sharri na rayuwar ɗan adam, yana daga cikin tarko na shaidan mafi girma. So kaga kenan zai yi wuya ɗan adam ya kuɓuta, amma da tunanin ya zo sai ka danne shi, wannan tunanin ya zo ka danne shi, kar ka yadda hassadan ta bar zuciya ta zo hannu ko ta zo idanunka, don in ta zo idanu za a gane, in ta zo hannuwanka za ka sa hannu. To kar ka yadda jikinka ya amsa kiran hassada. Idan ka ji ranka bai so ba, ka yi ƙoƙari ka danne ma ranka. Ibn Abdulbar ya ce to wannan hassada da ita da babu a gurinka duk ɗaya ne, saboda ba za ta maka illa a duniya ba kuma ba za ta maka illa a lahira ba. Akwai wani hadisi ma na Abu Huraira wanda wasu malaman suna inganta shi, inda annabi yake cewa idza hasadtum fala tabgu. Karkashin wannan ne Ibn Taymiya yake wannan bayani. Annabi ya ce idan hassada ta zo muku to kar ku kai ga mugunta. Kaga annabi yana nufin hassada in ta zo zuciya kar ka yadda ta dawo hannunka, don in ta dawo hannunka nan ne za a yi mugunta, ko ta dawo kan harshenka ko kuma ta dawo idanunka. Sai manzon Allah ya ce wa idza zanantum fala tuhiqu, idan zato mara kyau ya shiga zukatanku to kar ku tabbatar da wannan zato din. Wannan hadisin yana silsilatu sahiha, hadisin 3942. Ba shakka tunda kamar misali kaga bayan da Ibn Abdul Barr ya mana a nan, ya nuna maka cewa hasada ɗabi'a ce yanda ba za ka iya hana shaidan shiga zuciyarka ba, haka nan ba za ka iya hana shaidan ya maka saƙa ba. Tarkon shaidan ko yana da yawa. Saboda haka idan aka ce wani bayi da hasada, kamar a ce sha'awa ba ta shiga ransa ne, zai yiwu? In dai lafiyarsa kalau, sha'awar jima'i za ta shiga zuciyarsa, haka ita ma mace, haka nan yunwa da kishi da sauransu. So ɗabi'a ce wanda ba ka iya hanawa. Shi yasa Ibn Abdulbarr yake cewa yana da wuya ɗan adam ya tsira, amma ba a cewa kowa yana da ita, saboda ai akwai manzannin Allah waɗanda Allah ya raba su da miyagun cututtuka na kiraza. Annabawa ba su da wannan, Allah ya wanke su. Shi yasa ka ji ana cewa manzon Allah mala'ika ya taho ya tsaga kirjinsa ya ciro zuciya ya wanke, yana yaro aka sake lokacin da zai tafi wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. To wannan kaga yana nuna annabawa Allah ya kare su, ya ba su kariya a kai. To amma mu ba mu da wannan tsaro. Ibn al-Qayyim al-Jawziya a littafin Zadul Ma'ad, wannan kuma zaka gan shi a mujallar na shafi na 16, yayi bayanin cewa hassada tana da wuyan magani, hassada tana da wahalar jinya. Allah ka sauke mana. Idan ka koma littafinsa da ake kira Kitabul Fawaid, shafin 157, yayi bayanin abin da yasa hasada take da wuyan jinya. Ya ce saboda gimshikin kafirci gaba ɗaya guda huɗu ne. Kafirci yana da gimshiki, abin da ya riƙe kafircin duniya guda huɗu ne, wanda shaidan shi ya kafa rukunnan kafirci guda huɗu. Idan kana son ka san su, na ɗaya girman kai. Idan ma kana mamaki ne, ka koma tarihin Annabi Ibrahim. Ai Annabi Ibrahim ke cewa babansa, qad ja'ani min al-ilmi ma lam ya'tika. Baba, Allah ya ban ilimin da bai baka ba, ka bi ni zan shiryar da kai. Sai uban ke gani yanzu kamar wani yaro ya ce wai shi zai shiryar da ni. Yanzu ina uban Annabi Ibrahim? Ina ce yana wuta. Haka Allah ya faɗa mana. Ƙarshenta Annabi Ibrahim ya rabu da shi. Saboda haka girman kai rukuni guda ne na kafirci. Idan mutum yana da girman kai, yana iya ƙin Allah, ya ƙi addinin Allah, wallahi da gangan, saboda tsabar girman kai. Mutum nawa ne girman kai ya kai shi halaka a rayuwarsa? Na biyu, gimshikin kafirci na biyu shine hasada. Shine Ibn Qayyim Jawziya ya ce to kai kana tsammanin shedan zai bari ka buge rukunin da ya gina gida? Ce ai ba da sauƙi ba. Ya ce na uku, algabab, ɓacin rai. Saboda haka yasa duk abin da kake yi, idan ranka ya ɓaci, Kar ka hukunta komai, domin a daidai wannan lokacin ɓacin rai, idan ran mutum ya ɓaci, yana iya rusa addinin da ya gina tsawon shekara 60. A ɓacin rai mutum yana iya faɗin kalmar da za ta hallaka shi gaba ɗaya a rayuwarsa. Saboda haka yasa ɓacin rai yana daga tarkon shaiɗan, wanda Ibn al-Qayyim Jawziya ya yi magana mai tsanani akai. Sai ya ce na huɗu, gimshikin kafirci na huɗu shine sha'awa. Ai ko kai ka taɓa jin labarin mutum ya yi ridda saboda mace, ko ba taɓa samu ba? Saboda ka sha'awa da kake gani na mata da sha'awar maza, sha'awa ta zuciya tana sa mutum ya bar Allah da gangan, wallahi mutum ya kafirce. Saboda haka yasa waɗannan rukunai guda huɗu, ta girman kai da hassada da ɓacin rai da sha'awa, wallahi mu mai da hankali a kansu a rayuwarmu. Waɗannan su ne rukunan kafirci gaba ɗaya. Sai Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce to bari in gaya maka zawalul jibali an amakiniha, inda zaka ce to daga yau duk inda wani dutse yake a garin nan zan kau da shi, na gabas ya koma yamma, kana ganin zai yiwu? Ya ce idan zai yiwu, ya ce to aisar min zawali hadhihi al-arba'a, idan waɗannan hudun suka jarabtu ga mutum, to ka ce ma za ka gyara halinsa, ya ce wallahi ba zai yiwu ba, ba zai ma yiwu ba. Amman buliya biha wala siyama idza sarat hay'atin rasikha, ya ce idan mutum ya zamanto waɗannan guda hudun sun haɗu gare shi, ba ma hudun ba, ko da guda ɗaya ce, idan mutum jarabar mace ya same shi, wallahi kar ka yi tsammanin nasiha ka za ta raba shi da shi, sai dai addu'a. Wanda ka ga nasiha ta raba da shi, akwai alaman dama can yana tare da shiriyar Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ce musamman idan mutum ya yi nisa, wanda ya yi nisa ga hassada, wanda ya yi nisa ga girman kai, da mutumin da yake yawan ɓacin rai, to za ka ga kana yawan ɓatawa da mutane, babu shakka. Haka nan mutumin da ya zama to yana bin sha'awar zuciyarsa, wal malakatin wa sifatin sabita, fa innahu la yastaqimu lahu ma'aha amalun albatta. Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce idan mutum ya haɗu da waɗannan abubuwa guda huɗu, aikinsa ba zai taɓa daidaituwa ba a rayuwarsa. Wala tazku nafsuhu ma'a qiyamiha biha, ranka ba zai taɓa samun tsarkaka ba sai ka rabu da waɗannan rukunai guda huɗu. Kullama ijtahada fil amal, duk sa'ilin da mutum ya dage ibada, misali zaka samu mutum yana ƙoƙarin azumi, yana ƙoƙarin tashi dare a yi nafila, ga haddan alƙur'ani, amma kuma yana da hassada. Sai Ibn al-Qayyim ya ce to wannan hassadan, duk ƙoƙarin da mutumin nan yake yi, wallahi afsadatu alaihi hadhihi al-arba'a. Sai ya gama ibadar sai hassadan nan ta rusa, sai ya gama ibadar sai girman kai ya rusa, sai ya gama ibadan ɓacin rai ya rusa, ko sha'awa ta rusa. Waɗannan hudun in dai mutum ya riƙe su, to ibadarsa ba ta tabbata a wurin Allah. Sai ce wa kullul afati mutawallida minha. Saboda haka in kana son ka san musibar duniya, ka daina ma ƙirga wasu. Yace ka fara ƙirga guda hudun nan. In ka ƙirga hudun nan, to duk wata musibar duniya a ƙarƙashin su ta fito. Duk wata musiba ta duniya tana ƙarƙashin waɗannan, su suka haifar da ita. To don haka yasa malamai suke cewa idan mutum ya samu jarabar hasada, ya samu musiba mafi girma, ya samu jinya mafi muni, amma duk da haka ba za mu ce ba zai warke ba, saboda manzon Allah ya ce babu cutar da ba a warkewa idan an kamu da ita. Don haka babu shakka mutum zai samu waraka. Amma ta yaya ake samun waraka? To malamai sun bayyana abubuwa kamar guda huɗu. Na ɗaya, wanda ya zo cikin bayanin Ibn Taymiyya a Majmu'u Fatawa, yana mujalla na 10 shafin 125. Ibn Taymiyya ya ce faman wajada fi nafsihi hasadan li ghairihi. Da farko idan ka fara jin ƙyashin wani a ranka, kaga shine matakin farko. Haka kawai zaka ji ranka yana tsanan mutum, kuma zaka gane dalili, zaka gane dalili saboda wata ni'ima da ya samu. Daga ranan sai ka ji ranka bai son shi. To wannan lokacin hasadan ya shiga ranka. To daga wannan lokacin ya kamata ka fara ɗaukan mataki. Me matakin da zaka ɗauka? Ya ce al'awwal, na farko, fa alaihi an yasta'mila Ma'ahu taqwa, ka fara tunatar da kai maranka tsoron Allah. Wannan shine matakin farko. Kana tsoron Allah, ka yi maranka faɗa. Anyawa ne kai mai tsoron Allah ne? Ce inda ina tsoron Allah, ya zan kyashin ni'imar da Allah ya ba wani? Wanda yake tsoron Allah hakan zai faru da shi? Saboda haka wato abin na farko shine ka yi makanka faɗa, ka yi makanka faɗa. Babu shakka, babu shakka Allah zai tsere da kai. Allah ya ce wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Me ya ce a ƙarshe?
إن الله هو المحسن.
Duk mutumin da ya ƙoƙarin kiyaye Allah, to Allah zai taimake shi. Duk mutumin da ya ƙoƙarin yi ma kansa wa'azi, to wallahi daga wannan mataki na farko Allah zai raba ka da hasadan. Zaka ga mata tafi. Har ma akwai mutanen da suke cewa wai yaya hasada take, don ni ban santa ba. Wallahi akwai mutanen da ba su da ita, Allah ya raba su da ita gaba ɗaya. Allah ka samu a cikin su. Na biyu, kana yin wannan addu'ar da faɗa ma ranka, ai kana ma ranka faɗa. Mataki na biyu shine haƙuri. Fa yakrahu zalika min nafsihi. Saboda haka kai haƙuri. Haƙurin kuwa shine ka sani babu abin da za a samu a duniya face Allah ne ya ba da shi. Babu abin da za a rasa a duniya face Allah ne bai ba da shi ba. Idan Allah bai baka wannan ba, ya baka abin da ya fi shi. Saboda haka za ka riƙa tuna ma kanka ni'imar da tafi wannan wanda kai Allah ya maka. Ai saboda rashin duba ni'imar da Allah ya ma, shi yasa kake duba ni'imar da Allah ya ma wani. Sai ka duba naka wanda ya maka din ma, ka iya gode mar kuwa? Godiyar ma baka gama ta bai ko? Saboda haka za ka yi taima kanka faɗa, kana tunatar da kanka ni'imomi waɗanda Allah ya maka. Ba abin mamaki ba ne ya zamanto wancan mutumin kafiri ne, Allah ya bashi dukiya, kai kuma fa musulmi ne, ya hana ka dukiya. Wai da kai da shi wa yafi? Ai kafi shi, saboda duk daɗin da ya ji wuta na jiransa sai da in ya musulunta. Amma kai Allah ya baka shiriya bai baka dukiyar ba, ko ya baka shiriya bai baka mulki ba. Ka riƙa tuna ma kanka ni'imar da Allah Maɗaukaki ya ma. Shine sai Ibn Taymiya ya ce wa kasirun minan nasi allazina indahum dinun la ya'taduna alal mahsudi. Sai ce kaga abu biyu ɗin nan, idan ya zama ka riƙe matakin farko tsoron Allah, kana yawan tunatar da kanka Allah. Na biyu, kana ba ma ranka haƙuri ta riƙa duba ni'imar da shi Allah ya mata ba ni'imar da bai mata ba. To babu shakka a nan kaga kenan ka shiga cikin masu addini. Duk wanda zai riga yin wannan to yana da addini. Idan aka ce mai addini ba zai taɓa yarda hassadan ta bar zuciyarsa ta dawo ga hannunsa ba. In dai mutum mai addini ne, ba zai taɓa yiwuwa ya yi ta'adi ga wani saboda yana da hassada ba. Fala yu'inuna man zalamahu. Saboda haka idan ma da za a samu wani zai buge wancan, ba za ka yarda ka taimaka ma macucinsa ba, saboda kai masoyin shi ne. Walakinnahum aidan la yaqumuna bima yajibu fi min haqqihi, bal idza zamahu ahadun lam yuwafiquhu ala zammihi. Ko da magana ake mara kyau, idan ana zaune ana hira sai aka kawo sunan wani, duk da cewar hasada na zuciyarka, ka yaba mishi, kar ka yadda ka kushe mar a wannan gurin. Wala yadhkuruna mahamidahu. Idan ya zama ba a yabon, ba a faɗin kirkin mutumin, kai a zuciyarka akwai hasada, amma ka fito ka bayyana kirkinsa. Wa kadhalika law madahahu ahadun la sakatu. Idan aka ce an faɗi alkhairin mutum sai aka yi shiru, kai kuma sai ka yaba. Kaga wannan abin da kake shi yake nuna maka cewa kana da addini. To wannan shine mataki guda biyu. Na ɗaya, kiyaye Allah, ka riƙa yi wa kanka faɗa. Na biyu, haƙuri, ka yarda da ni'imar da Allah ya baka, ya maka ni'imar da bai ba wani ba. Na uku, kyauta. Yaya kyauta? Wato komai dukiyar mutumin da hassadarsa ta shiga zuciyanka, wallahi in kana son rabuwa da wannan hassadan, ka shirya gagarumin kyauta ka je ka bashi. Za ce kai kuma za a ƙara ma Borno dawaki kenan. Ba haka ba ne. Idan ka bashi kyautan, ita kanta kyautan tana da wata albarka, tana da wata albarka na musamman. Duk mutumin da zai ba da kyauta, Allah ya yi alkawari zai sa soyayya a tsakaninku.
Allah.
Tahaddau tahabbu, ku yi kyauta ku so juna, in ji manzon Allah.
Ƙwarai da gaske.
Ai shaiɗan yana so ya amfani da hassada ya sa ma ƙiyayyar mutumin. Yanzu kamar faɗa kake da shaiɗan ɗin. Saboda haka komai dukiyar mutumin sai ka shirya wani abin kyauta kawai, sai ka zo bayan kun gaisa ka ce to malam ga wannan kyautar. Ce har haka eh, to daga ranan shaiɗan zai ji kunya, saboda hassadan gaba ɗaya an kashe ƙarfinta.
Allahu akbar.
Hassadan an kashe ƙarfinta domin ka nuna wa mutumin kai ba masoyinsa ba ne. Kuma daga wannan lokaci za ka ga fuskar da ka haɗu da shi da ita, wannan fuskar ita ce za ta ci gaba ta wajen mu'amalarka da wannan mutumin har abada. Amma in ba haka ba, fuskar naka ma canzawa take. Saboda haka yasa idan mutum yana da hassada mai tsanani, da an gan shi a fuska ana ganewa. Wallahi idan hassada mutum ta yi yawa, yana zuwa gaban ka za ka gane. Ka ce masa wane ga kaga wani agogo da na samu na sayo yau, ka ce mu gani, sai ya fara tsaki kafin ma ya duba. To da ka ji tsaki ka san hasada ne. Shi yasa al-Imam al-Qurtubi a tafsirinsa ya ce al-hadiyatu mandubun ilaiha. Kyauta da kake gani ana kwadaitar da musulmai su riƙa yin ta, abin kwadaitarwa ne ita kyauta, mu yawaita yin kyauta. Ya ce wa hiya mimma turisul mawadda, domin babu shakka kyauta tana gadar da soyayya. Me yasa aka ce gadarwa? Idan ɗanka ya girma za ka gaya mar, kaga wane masoyina ne, domin ina da arziki na fi shi dukiya, amma wallahi duk da dukiya ta yake zuwa yana min kyauta. Saboda ka sai ka gaya ma ɗanka, ka gani har zuriyarsa ka zama masoyinsu. Kaga kai baka sani ba wancan kyautar da ya maka ai saboda hasada ne, amma kai wannan kyautar ta gyara tsakaninka da shi, har ma kana barin wasiya. Shi yasa al-Imam al-Qurtubi yake cewa kyauta tana gadar da soyayya. Saboda duk wanda zaka yi wa kyauta to ba shakka zai yi ƙoƙari ya gaya ma 'ya'yansa kai ba makiyin shi ba ne. Kyauta tana sanya soyayya a tsakanin mutane. Yace wa tuzhibul adawa, kyauta tana kawar da gaba. Yace wa min fadlil hadiyya, yana daga falalar kyauta ma'attiba'i sunna, baya ga cewar idan kai kyauta ka bi sunnar Manzon Allah, annaha tuzilu hazaratin nufusi, kyauta tana kawar da tsatsar da take cikin rayuka. Saboda haka idan akwai burbushin damuwa a zuciyar mutum game da kai, da kamar kyauta damuwar gaba ɗaya ka gama da ita. Saboda haka zaka ga mutum an wayi gari ya zama masoyinka. Tuksibul muhdi wal muhda ilaihi ranna fil liqa'i wal julusi. Yace a dalilin kyauta zaka ga wannan kyautar ta yi tasiri ma wanda ya yi ta da wanda aka yi ma, har ma kuma a riƙa sha'awar ya kamata a ringa haɗuwa, ya kamata a riƙa zama ana hira. Kaga an jawo ya jawo kusanci a tsakaninku. To wannan shine abu na uku. In dai kana son rabuwa da hasada, kai kyauta ga mutumin. Na huɗu, abu na huɗu shine musafaha. Duk lokacin da ka ji hasada mutum ta shiga ranka, to kai ƙoƙari ku sha hannu. Me yasa aka ce musafaha tana da albarka? Wallahi musafaha tana da albarka ba na wasa ba. Don hadisai da aka samu daga manzon Allah,
Sallallahu alaihi wasallam.
an samu riwayan sahabbai da dama. Bari in karanta wasu. Na ɗaya, hadisin Abu Umama al-Bahili, hadisin Abu Umama al-Bahili wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza tasafaha al-muslimani, idan musulmi biyu suka sha hannu, lam tafruq akuffuhuma, tafukan ba za su rabu da juna ba hatta yughfara lahuma, face an gafarta musu. To idan hassada tarkon shedan ne, kai kuma annabi ya koyar da kai abin da za ka rusa abin da shedan ke ƙoƙarin gina maka. Saboda haka idan ma hassada ta shiga, saboda haka ya kaga kenan ka ɗauki hanyar sabon Allah, to ga wani abu da za ka yi guda, zunubi gaba ɗaya zube, zunubi gaba ɗaya zube. Kuma ita kamar misali da aka ce kyauta, kaga kyauta kana iya aika shi ba tare da ka je kun sha hannu ba. Saboda haka yasa ba duka ba ne suke haɗuwa a lokaci guda, amma inda za su haɗu a lokaci guda to ya fi daɗi. Ka tashi ka zo gidan mutum ku sha hannu ka ba shi kyauta. Kuma wannan albarka na kyauta ɗin Ba wai daga yanzu aka gane ba, tun zamanin da masu mulki sun gane muhimmancin kyauta, domin idan akwai sharrin da ƙiyayya take haifarwa bai fi yaƙi ba. Kasan yaƙi shine mafi munin sharri wanda zai tarwatsa al'umma gaba ɗaya. Amma ka je yadda Allah ya ba mu labarin sarauniyar Saba'i a zamanin Annabi Suleiman, Suratun Namli aya ta 35, lokacin da Annabi Suleiman ya aika mata wasiƙa, ko dai su ba da, ko dai su miƙa wuya, ko annabi Suleiman zai zo ya yaƙe su. Ta tara 'yan majalisa suna tattaunawa, me kuka ga ya kamata? Suka ce to mu dai kin riga kin san ƙwararru ne, ta wajen ƙwarewa ba kamar mu, ta wajen shirin makami ba kamar mu, saboda haka mu ba abin da za mu ce, mu jiran ki muke kawai, abin da kika zaɓa shine namu. Sai ta ce to ni ban zaɓi mu je yaƙi ba, wa inni mursilatun ilaihim bi hadiyya, ni zan aika musu kyauta. A kaga kenan ba mamaki tunda mace ce, ko a zamanin yau aka ce ga wata mace mai mulki, kasan duniya za ta sa ido a kanta. To bare a zamanin da mace ce mai mulki, kuma Saba'i a lokacin yana daga cikin wuraren da suka fi ƙarfi a duniya. Kamar yanzu ne a ba da misalin yammacin duniya ta wajen ci gaba, to mutanen Saba'i a zamanin inda ana batun technology ne suna gaba da kowa. Sai ya zama sarauniyar Saba'i duniya ta sa ido a kanta, a ce ga mace da mulki ga irin ƙaraga. Ai ka lura da bayanin tsuntsu da ya koma ga alhuda-huda da ya koma ga Annabi Sulaiman yake ba shi labari, yake ce na ga ƙaragar mulkin da ban taɓa ganin irinsa ba. To Annabi Sulaiman annabin Allah ne, shi abin da ya zaburar da shi ya yaƙe su saboda kafircin su ne. Amma idan aka samu wani mutumin ba annabi ba ne, mai mulki ne, ya ji labarin mace na da ƙarfi irin wannan, har ma ga irin ƙaragar mulkinta wanda babu irinsa a duniya, me zai fara shiga zuciyarsa? Hassada. To sai ta gane meye maganin hassada. In ka duba tafsirin al-Imam al-Qurtubi ya ce ita wannan sarauniyar tana da fahimta, ta gane cewar kyauta tana maganin matsaloli mai yawan gaske. Saboda haka sai ta ce zan aika musu kyauta, fanadhiratun bima yarji'ul mursalun, sai mu jira menene yan sako za su dawo da shi, wace amsa za su kawo. To ga abin da manzon Allah ya faɗa, annabi ya tabbatar mana kyauta tana da albarka, tana sa soyayya, tana cire ƙiyayya, sannan kuma musafaha yana sa a gafarta wa mutum zunubi. Hadisi na biyu, hadisin Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yarda, anna nabi sallallahu alaihi wasallam laqiya Huzaifa. Abu Huraira ya ce wata rana annabi ya haɗu da Huzaifa, fa arada an yusafihahu, yayi nufin su sha hannu. Annabi ya miƙa masa hannu, fatana ha Huzaifa, sai Huzaifa ya ja da baya. Kasan irin wannan yana faruwa musamman gaba ƙauye, don mutanen ƙauye su suke wannan. Wai idan ka miƙa mar hannu, idan kai babba ne sai ce sai ya noke hannu, wai yana ganin wai ƙin baka hannun wai ya daraja ka ne, bai san ya zama shaidani ba ne. An baka hannu sai ka noke hannu. Yanzu ko a tunaninka ba ka yi rashin kunya ba? Wanda ke gaba da kai shi ya fara baka dama, kai ne za ka fara ba ce to ai bai dace ba. Amma babba ne ya miƙa ma hannu sai ka noke kana tsugunawa. Wannan shaidanci ne babu shakka. To abin da ya faru kenan, manzon Allah ya haɗu da Huzaifa, Abu Huraira yana kallo, manzon Allah sai ya miƙa ma Huzaifa hannu, sai Huzaifa ya noke. Abu Huraira yana kallo. To amma Huzaifa ya san yayi laifi, kuma abin da ya sa ya noke ɗin saboda akwai janaba a jikinsa, ashe bai wanka ba, yana da janaba bai yi wanka ba. Ga manzon Allah ya miƙo hannu, kaga ai gwamma ya ƙin akan yayi laifin da zai dawwama a wuta, dan yana ganin ƙarshen ta in ya sha hannu da manzon Allah yana cikin janaba, in ya shiga wuta ba zai fita ba. Ya ce gwamma dai kar a miƙa hannu. Faƙala sai annabi ya ce, da ya ce inni kuntu junuban ya Rasulullahi, ni ina da janaba, wato ina da janaba ne shi yasa ban karɓi hannunka ba. Sai manzon Allah ya ce to bari ka ji, innal muslim, shi musulmi, idza safaha akahu, Idan ya sha hannu da ɗan uwansa musulmi, tahatat khatayahuma, zunubansu kakkaɓewa suke yi, kama ya tahatu waraqu shajari, yanda busasshen ganyen bishiya yake kaɗewa idan an yi iska. Yadda ka san idan guguwa ta zo zaka ga idan bishiya ganyenta sun bushe zaka ga tana ta zubewa. Manzon Allah ya ce wallahi idan ka sha hannu da musulmi haka zunubinka yake zubewa a ƙasa, ba kama roƙi Allah ba. Wannan hadisin yana Sahihu Targhib, hadisi na 2721. To sannan shi kansa Huzaifa din shi ma ya ba da labari, shi ma kansa Huzaifa yana cikin waɗanda suke ruwaito hadisin musafaha tunda annabi ya gaya mar ƙarara. To akwai riwaya da ya kawo yake cewa annabi ya ce innal mu'mina idza laqiyal mu'min, idan mumini ya haɗu da mumini, fa sallama alai, ya mar sallama, wa akhadha bi yadihi, ya kama hannunsa, fa safahahu, sai yayi musafaha da shi. Sai manzon Allah ya ce tanasarat khatayahuma, laifinsu zubewa suke, laifukan mutane biyu din zubewa suke, kama ya tanasar waraqu shajar, yanda ganyen bishiya ke zubewa. Hadisin Huzaifa yana Silsilatu Sahiha, hadisin 526. Sannan na huɗu, Salmanul Farisi, wanda ya rawaito hadisin manzon Allah, innal muslim, shi musulmi, idza laqiya akahu muslim, idan ya haɗu da ɗan uwansa musulmi, fa akhadha bi yadihi, ya kama hannunsa, manzon Allah ya ce tahattat anhuma zunubuhuma, zunubansu zubewa suke, kama ya tahattul waraqu an shajaratil yabisa, kamar yanda ganye yake zubewa, ganye yake karkadewa daga bishiya da ta zamanto busasshiya, fi yawmin rihin asifin, a ranar da aka samu guguwa, to ya zamanto wannan bishiyar guguwa ya bi kanta, kaga kenan babu sauran ganye da zai rage. Ya ce wa illa gufira lahuma, Allah yana gafarta wa mutum biyu idan sun yi musafaha, walau kanat zunubuhuma misla zabadil bahari. To yasa wannan daga cikin ma hadisai da suke magana akan falalar musafaha, to babu riwayar da ta kai wannan albarka, riwayar Salman al-Farisi. Don abin da manzon Allah ya faɗa, ya ce Allah zai gafarta maka da wanda ka sha hannu da shi. Kaga duk waɗancan gafara da ake magana ba mamaki za a bar wani zunubi, amma a wannan hadisin manzon Allah ya ce ko da zunubinku ya kai yawan kumfan teku, Allah zai gafarta shi. Kaga ya gwada cewar hatta manyan zunubi Allah zai gafarta. Kuma isnadin yana da kyau, saboda haka yasa zaka gan shi a Sifatu Salatin Nabi, inda Muhammad Nasiruddin Albani yake magana game da wato wasu hadisai, ya zo a mujallar na shafi na 884. To amma Allah ya riga ya gaya mana, in muka dubi karatun nan, Allah ya bayyana mana ni'imar da ya mana. Wannan ni'ima ga abin da Allah yake ji mana tsoronsa, wato yake gargaɗin mu kai mu ji tsoronsa. Me Allah yake gargaɗin mu ji tsoro? Wato shine rabuwan kai. Ya gaya mana me ke kawo rarrabuwan kai, hassada. To yanzu kuma Allah zai gaya mana garkuwa. Me ya garkuwa gaba ɗaya game da hassada? Karanta aya ta gaba.
فلذلك فادع واستقم كما أمرت ولا تتبع هواءهم وقل آمنت بما أنزل الله من كتاب وأمرت لأعدل بينكم الله ربنا وربكم لنا أعمالنا ولكم أعمالكم لا حجة بيننا وبينكم الله يجمع بيننا وإليه المصير.